Bayan shafe watanni 26 na rashin shugaban ƙasa, Majalisar Dokokin ƙasar Lebanon ta zaɓi Joseph Aoun a matsayin sabon shugaban ƙasa. Wannan na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban ƙasar Michel Aoun. A baya, rikicin siyasa ya kai ga wasu 'yan majalisar dokoki sun kaɗa ƙuri'unsu ga mutanen da suka jima da rasuwa, ciki har da marigayi Nelson Mandela. Joseph, mai shekaru 61, shi ne tsohon shugaban rundunar sojojin Lebanon kafin zama farar hula. A jawabin da ya yi bayan nasara, ya yi alƙawarin yaƙi da cin hanci da rashawa tare da tunkarar hare-haren Isra'ila a kan Lebanon da nufin murƙushe mayaƙan Hezbollah. Danginsa da ke kudancin Lebanon sun yi murna da raye-raye da wasan wuta don bayyana farin cikinsu da nasarar da ya samu. Tun bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban, Firayim Minista Najib Mikati ya kasance wanda ke jan ragamar mulkin ƙasar. Bisa tsarin siyasar Lebanon, shugaban ƙasa dole ne ya kasance mabiyin addinin Kirista, shugaban majalisar dokoki ɗan Shi'a, yayin da firaminista ke zama ɗan Ahlus Sunnah. Shugaban Majalisar Dokoki Nabih Berri ya tabbatar da nasarar zaɓen Joseph Aoun, wanda ya samu ƙuri'a 99 cikin 128. Ku biyo mu da misalin ƙarfe 7:40 na dare agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran kunnen kanawa.